Yauwa, assalamu alaikum. Yau ma gashi nan na zo, yau muna 9 ga watan 11 2024. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action strategy. So yau bara mu je mu duba mu ga. Bari mu je normal market kawai. Tunda yau akwai normal market. Yes, nan mun tafi da bias. So kusan irin trading ɗin ranar nan da na yi, duk da na akwai fa strong momentum a nan. Amma saboda na samu rejection daga two deviation, market ya yi weak candle, sannan muna a zone, shi yasa sai na tafi da bias. Sannan wannan ya ɗan gap down. So inda ba dan ya yi rejection daga two deviation a nan ba, so da ba zan tafi da bias ba, saboda ƙarfin wannan momentum ɗin da double top zai iya sa market ya ci gaba da tafiya saboda bias ba su da ƙarfi. So amma da ya rejection daga two deviation, sai ya kasance wannan shi kuma next candle ya yi gap down, shi yasa kawai na tafi da bias saboda nan beginning of the trend ne, shi yasa na tafi da bias. Kun ga nan muna zone, sannan nan mun yi breaking wannan zone ɗin, nan ma wannan zone ɗin, nan ma mun samu breakout, sai market ya zo wannan zone ɗin. Yauwa. Bara mu ga, kaga yadda bias ke shiga da ƙarfi. Kaga ya fisga da ƙarfi. Market ɗin ne akwai volume. Kaga ne ya kamata a ce mun riga mun tafi da bias, saboda in ka lura wannan candle ɗin ya riga ya ɗan yi breaking wata round number a nan. Sannan morning star ne sai maka unfolding da rocket candle, kamar wannan me yake da suna high wave candle. So kaga sannan nan ba mu zo key level ba. So amma kaga yana wannan sai ya fusga da ƙarfi ya tafi. So bari mu rabu da shi saboda ya riga ya ɗan yi trending. Bari mu rabu da shi. Ke ga yana ƙoƙarin yin hamma na. So yau dai da alamun insha Allah za mu gama trading ɗinmu da wuri-wuri. To amma ga market nan ya doshi key level kuma. So bara mu jira dai mu gani.
Ya mana gap down. So nan ma mun tafi da bias. Eh, saboda ya mana gap down, shi yasa muka tafi da bias. Eh, insha Allah shi ma zai ba mu riba. Saboda nan kaman double bottom ne kuma pullback ne daga 20 EMA. So kaga sai muna strong strong candle yake yi in ka lura. So nan ma a 10 minutes insha Allah za ka ga yayi sama. Saboda mu riga mun ƙarasa two deviation ba. Eh, shi yasa ba mu tsaya ma neman entry ba, saboda yakan iya fisga kawai ta tafiya. Eh, insha Allahu zai ba mu riba shi ma. To kun gani? Yau mun gama trading ɗinmu da wuri-wuri. So masha Allah. Saboda nan wurin market yana copy momentum ne. So kaga, bari ka gani. Kun ga wannan dai dalilin da ya sa na yi trading, na gaya maku. Idan ka lura, ka ga nan zone ne. Bara in zana zone ɗin ka gani. Kaga wannan ɗan red candle ɗin da kake gani? Sorry. Kaga wannan zone ne fa. Eh, zone ne. Zone ne. So kaga wick candle a cikin zone. Saboda mu mun ma mun samu wannan, kaga three black cross, ba za mu yi trading da wannan ba saboda wannan bai da rejection a ƙasa, duk da ya yi closing a cikin zone. So amma da na ga wannan ya yi rejection daga me? Daga two deviation. Daga two deviation. Sannan kuma ya yi rejection daga 100 da 200 da kuma two deviation. Sannan ka lura ya ɗan yi gap up. So wannan sai ya ƙara yin gap down. Yana nuna mana cewa wannan ɗan wick candle ɗin bai gama ba. Kamar irin wancan trading ɗin da na yi. So shi ya sa shi ma na tafi da bias. Kaga strong bias? Eh, shi dalilin da ya sa kenan na yi wannan trading ɗin. Sannan in ka lura, ai market ya riga ya zo a overbought area, oversold area, saboda me? Muna ranging market. Muna ranging market. Duka wannan in ka lura za ka ga duk sun yi flat. Komai da komai na yayi flat. So market zai yi reversing ne a two deviation, ya zo yi reversing a two deviation ko one deviation. Eh, haka yake a ranging market. So shi yasa na yi wannan trading ɗin. Shi kuma second trade fa. Shi kuma second trade, in ka lura za ka ga mun samu pullback ne. A farkon pullback ɗinmu ma kenan, sai muna N pattern, N pattern, sai engulfing, ya yi unfolding da wannan mai kama da wannan rocket candle. Sai muka ƙara ganin rocket candle, bai kai key level ba saboda bai kai two deviation ba. Kaga sai da ya kai two deviation sannan market yake juyawa. So shi yasa ban ma tsaya neman entry point ba, saboda market ɗin na ga yana da volume yau. Shi yasa kawai na tafi da bias. Na san insha Allahu zai yi closing above my entry point. Eh, shi yasa kawai na tafi da bias, ba wata wata. So wannan shi ne. So na gode, sai anjima.